Na tsinci kaina ko rayuwata a cikin wannan wasa na ainihin karate a makaranta. Ni Salisu Ibrahim, an haife ni a ainihin unguwar Magashi a ainihin shekara ta 1962. An sa ni a makarantar firamare ta gidan sarki. Bayan gidan sarki kuma na gama gidan sarki, ainihin na koma Birnin Kudu. Da na ci Birnin Kudu, na je na yi shekara 3 a can. An yi jarrabawa ta ainihin technical school da ainihin science, wanda na samu ainihin technical school nan Ƙofar Nasarawa. Mun taso ainihin babu matsi gaskiya a cikin inda muke a rayuwarmu a gida. Mahaifanmu ba su matsa mana ba, ba kamar ni ɗin nan, tunda da na sha fama da larura irin ta asma, wanda tun ina ɗan ƙarami daga farkon ko kuma yayena ma na haɗu da wannan larura har zuwa kuma lokacin nan na yanzu ina da ita. Amma ba a samu sauƙinta ba kusan sai in ce sai lokacin bayan na shiga cikin wani ainihin wannan ainihin wasa da ake. To bayan na gama karatu a nan gurin kuma sai na je ainihin makarantar coaching course a Lagos. Wannan da kuke gani hanya ce ta faɗa. Wannan shine hanya ne na faɗa da ake, na gani? Aha. To, a nan duk da ake gani dabaru ne na faɗa gabaki ɗayansa nan gurin. Yanda kowanne da akwai style ɗin da techniques ɗin da ainihin ake fitarwa a gurin nan. To, wannan sun gama wannan kata kenan. To, bayan na je Lagos kuma na dawo, yanzu kuma ina karatu na NCE a nan makarantar Sa'adatu Rimi. To wannan a taƙaice kenan a dangane da harkar ilimi da ne na wannan ɗin. Kafin in zama ko kuma in zo ga koyarwa, wato ina yin wannan abu ni kaɗai, har kuma ta kasance cewa na zo na samu malami. To kafin kuma in wannan ɗin nan, ni kaina ina da wani tunanin cewa a to yaushe zan zama kamar wane, kuma har yaushe wane shi kuma har ya zama, domin idan yana ba mu tarihin sai mu ga cewa to yaushe za mu iya. To amma saboda jajircewa da tunanin cewa a'a, duk abin da ka sa a gaba ko kai tunanin yau wataran insha Allahu za ka cimma burinsa ko menene shi. Wanda yake alhamdulillahi yanzu a cikin ainihin wannan al'amari da nake. Ainihin mu kamar guda biyar ne a lokacin nan, ko mu huɗu ko biyar ka in zan iya tuna. Akwai Aminu Babba ɗan Agundi, Allah ya masa rasuwa. Akwai ainihin Abubakar, ya yi ciyaman na Wudil.
Akwai Yusuf Usman, wanda shine hakimin Shungur yanzu, ko in ce dagacin Shungur, wanda lokacin da akwai kuma wani Kabiru wanda yake a nan ainihin Kankarofi. Kusan wannan mu ne wanda muka ainihin fara abin nan a nan ainihin Birnin Kudu. Domin na fara abin nan, na fito fili sosai a Birnin Kudu lokacin da ainihin nake wannan ɗin nan. Muka fara ainihin wannan training ɗin tare da su. Daga nan kuwa da muka taso, to bayan na dawo nan gurin, to sai na soma duban inda zan wannan. To shine kuma na zo na samu ainihin shi daga can malamina ya bani adireshin shi ainihin wannan Shehu, wanda na zo na same shi. Shi ainihin wancan malami nawa ainihin Ibrahim, ana kiransa suna Zumbu, a Birnin Kudu yake. To ya yi ta encouraging ɗinmu da kan lalle ne mu dage, mu cije, wataran lalle ne sai labari. To a hakan kuma muka ta wannan ɗin nan, muka dage ɗin ake yi. Duk lokacin da ya samu ya zo hutu zai zo ya same mu, shi yana karatu a Sumaila, mu kuma muna nan a Birnin Kudu, shi kuma ɗan Birnin Kudu ne. To bayan dawowa ta nan gurin, to zan tashi daga nan takanas ta Kano in tafi Birnin Kudu. In biya kuɗin mota, in je ainihin in same shi, ya koya min abu guda ɗaya, in taso in dawo nan garin. Haka, haka, haka har dai kuma dai sai ya bani adireshin malaminsa, ya ce in zo in nemi malaminsa a nan Kano.
Alhamdulillahi, alhamdulillah. Mun gode Allah. Ina alfahari da wannan miji nawa. A yau aƙalla muna shekara kusan 15, mun shigo ta 16 da aure kenan. Na same shi da yara uku. Ɓangaren karatun yara, lafiyarsu, tarbiyyarsu, alhamdulillahi, ina alfahari da wannan. Ba kowace mace ce za ta samu miji kamar nawa ba. Ba wai son kai nake ba. Alhamdulillahi, ya ɗauke mana ɓangaren lafiya. Ko menene, tarbiyyar yara, karatunsu, alhamdulillahi, iya daidai ƙoƙarinsa yana yi.
Alhamdulillahi, wato a dangane da zamantakewa na da ainihin iyalina nan, matan nan da na aure suna iya yin su, wanda yake ni gani nake kamar a duniya ma ba wanda ya more mata kamar ni.
Tun daga lokacin da na Allah ya sa muka yi aure da shi har zuwa yanzu, gaskiya muna zaune lafiya da ni da abokiyar zamana, muna zaune lafiya. Wani sa'insa ko hayaniya bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Har Allah ya azurta mu da 'ya'ya huɗu da tsakaninmu da shi. Har yanzu tun da muke zaune ni ba wani abu da ya shiga tsakaninmu da shi, sai daɗa ma zaman lafiya da muke da shaƙuwa da kuma danƙon soyayya tsakaninmu.
Akwai wani ɗan tarihi da na karanta na su ainihin waɗannan mutane na Japan. Suka ce ainihin makami yana saurin kawo 'yanci, amma fa in ya tashi tafiya, to kuma sai ya tafi da 'yancinsa. To saboda haka sai suka soma to ya za su yi su ainihin samu 'yanci ba tare da makami ba. To wannan shine yana ɗaya daga cikin hanyoyi da suka bi domin su samu 'yancin kansu. Shi ainihin karate ma'anarsa yana nufin empty hand. Kara empty kenan, te hand kuma. Sannan wato da akwai shi ainihin lokacin da muke wannan ainihin wasan, gaskiya fi sabilillahi in mutum ba ya yi haƙuri ba, to sai ya sare. Saboda a lokacin nan za a ga da akwai training da muke yi wanda akan ce iron body, wanda za a shafa mutum wani magani mai zafi kamar irin su tiger nan. Za ka shiga cikin guri wanda an hura wuta, wanda za ka kwana a cikinsa.
Sannan da safe za a zo da katako ana dukan jikinka da shi ba tare da ka motsa ba. Wannan abu ya sa jikinmu lokacin nan duk wanda ya dube mu ya riga ya san cewa eh lallai da ka kalle mu ka san cewa we are training sosai, mun yi training sosai. Sannan kuma shi training ko ba don kare kai ba ko ba don komai ba zai sa ka ji ƙwarin jikinka da sauran wannan ɗin nan. A koda yaushe za ka zamanto kana cikin lafiya. Haka zalika kuma akwai kamar yawon banza haka, wasu suna shaye-shaye da sauransu haka. Wannan duk rashin training yana ɗaya daga ciki. Mutane suna ainihin kamar frustrating ɗin junansu kansu haka, ba don komai ba saboda rashin motsa jiki da rashin samun wani ko tartibin hanya wanda za su gyara rayuwarsu. Wanda ƙalubale ne ga ba kamar a ce mu nan arewacin nan Najeriya. Duk za a ga samari sun zo sun taru, wasu sai balabalai, to gwanda ma wanda yake yin bal ɗin shi yana ɗan motsawar. To amma menene kake so ka cimma buri a rayuwa? Shine lalle ne idan rayuwarka za ta zama to kawai ka yi guje-guje ka tsalle-tsalle shine kaɗai, to baka da ainihin kamar tunani na rayuwa. A'a, kana tunanin yau wannan misali kamar wannan abu tun da muka fara mun ɗauke shi kamar wasa ne haka ɗin kamar yadda ake, to yau an wayi gari ya zama shine hanyar abinci na. A yau duk wani duniya ta karet in dai an ce a zo a turo Najeriya, a turo Kano State, to ba wanda za a nema sai ni. Wanda ina alfahari da wannan. Na zama duk wani inda ake takawa na taka a daidai gwargwadon iko. Kamar abin da na gaya muku a can baya, ainihin wannan ta dalilin wannan wasa na fara fita zuwa ainihin ƙasar Nijar. Da ƙasar Nijar mun yi competition a nan gurin, wanda sakamakon abin da ya wannan ɗin ya kai mun zo mun wakilci ƙasar nan a ƙasar. Sannan akwai ɗaya daga cikin yara wanda suke nan club ɗin, shi ma ya wakilci ƙasar nan a ƙasar Benin, Cotonou. Mun je ainihin ƙasar China, mun wakilci ƙasar nan wanda lokacin da muka je da nufin za a sa wannan wasa a cikin Olympic. To abin bai samu ba, saboda haka kawai on demonstration aka yi aka komo. Akwai mun wakilci ƙasar nan a ƙasar Japan. Lokacin mun je, shi ma a lokacin nan mun je latti. Mun kuma wakilci ƙasar nan a ƙasar Faransa, wanda har mun zo na biyu, wanda wannan ƙasa an yi wasa tsakanin nan Najeriya da France da Germany da ainihin abin nan a Italy da Spain, wanda muka zo na biyu. France sun zo na ɗaya, mu muka zo na biyu. Wannan shi a ainihin shekara ta 2000 da ainihin takwas, wanda mun zo da kwaf ɗin yana nan a Sport Council. A ƙasan nan mun yi wasa wanda yake gabaki ɗaya gasa na ƙasa, mun zo na biyu, wanda wannan kofin yana nan a Sport Council shi ma gaba ɗaya. Sakamakon wannan abu ya sa Kano ta zama ta yi fice a dukkan abin da ya taso a wannan shekarar, ba waɗanda ake nema sai mu. Wannan abu ba ƙaramin ni in ce jin daɗi ne ba, ba kuma ƙaramin abin alfahari ba ne. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a gare ni da kuma jihata baki ɗaya. Duk ƙasashen nan mun taka su ne sakamakon irin wannan irin goyon baya da ainihin taimakawa da gwamnati ta mana. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka Samu nasarori. To, ko da yake akwai matsaloli wanda yake ba ko da yaushe ba a rasawa. Kamar misalin sha'anin wajen wasa nan. Idan an duba yanzu muna wasa, ga 'yan basketball suna wasa a gurin, wanda yake a taƙaice za a ga a takure muke. Ba kamar a ce muna da kamar wani gym namu ba ne, namu na kanmu, wanda yake za mu zo mu sakata mu wala, mu sa kayayyakin mu, equipment na training ɗinmu. Wanda a yanzu duk kayayyakin training ɗinmu mun ajiye, sai ga wasu sun ɓata, wasu sun lalace. Wato duk wani abin da ake buƙata, alal haƙiƙa mu mun samu. Especially ni ɗin nan, wato na samu wani ɗaukaka da wannan tun daga farkon tournament da aka fara yi a nan ƙasar Najeriya. Wanda a category na, na zo ni ne best fighter a ƙasar nan. A lokacin nan duk wani wanda zai shigo ya faɗa bayana ne. Saboda lokacin ni zan yi kariya kuma ne duka a lokacin nan. Wannan ya bani wani dama wanda gabaki ɗaya a tournament ɗin nan ba wanda ake kallo sai ni. Bayan haka 1996 haka na yi tafiya da akwai mutane guda bakwai a nan Kano State. Wannan abun alfahari ne a gare ni, wanda na fara zuwa da su suka samu black belt, wanda wannan shine matsayi wanda yake na ƙarshe a cikin ainihin wannan rank na karate. Bayan wannan da akwai mutane waɗanda yake mun fita da su, abun alfahari ne a gare ni akan athletes, ko in ce waɗannan student wanda suke koyan wannan abu, mun fita da su ainihin wuri-wuri wanda yake mun samu nasarori. A cikin nasarorin nan da muka samu akwai ainihin wannan medal da ake gani. Mun same shi ne a Nijar da aka yi a tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar da ainihin Togo da ƙasar nan Burkina Faso a lokacin nan. Wannan shine achievement ɗin da muka samu a lokacin nan. Akwai Delta da muka je, wannan su ne ainihin wannan ɗin da muka ciwo a can wajensu a Delta da aka yi a nan ƙasar, gasa da aka yi na ƙasa baki ɗaya. Akwai kuma gasa da muka je Niger dai again. Wannan shi yana ɗaya daga cikin waɗanda muka samu gold guda huɗu, silver ainihin guda biyar da kuma bronze guda ɗaya a ainihin Niger. Wannan shine a lokacin bayan mun ci wannan shine aka ba mu tikiti na gayyata zuwa Faransa. Wanda a Faransa kuma, kamar abin da na gaya muku a baya can, shine mun ɗauko kofi silver, yana nan a Sport Council. Akwai ainihin su mutum bakwai ne muka tafi da su a lokacin nan. Da akwai ainihin Adamu Yakub captain, akwai Hafizu Muhammad, akwai shi wanda da muke tare da shi Malam Yunusa, akwai Abdurrahman Shu'aibu, akwai Sadiq, akwai ainihin Zaharaddin. Wannan su ne mutanen da muka tafiya da su zuwa Faransa, wanda sakamako can kuma shine muka samu wannan sakamako na zuwa na biyu. Wannan suna ɗaya daga cikin achievement ɗinmu da muka samu a ƙasar nan wanda muna alfahari da shi. Wanda a yau dukkanin ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin referee wanda suke na ƙasar nan, wanda a nan kusan jihohin Arewa gaba ɗaya babu sama da ni. Gabaki ɗaya zone 6 ni ne nake kuma controlling na zone 6 haka, na zonal coordinator na ainihin Nigerian Karate Association, wanda suna da haɗi da Japan Karate Association. Mu kanmu haka muna da affiliated da Japan Karate Association da kuma Nigerian Karate Association da kuma Oceanic na Faransa da kuma African Confederation Karate Do. Wannan duk su ne suna ɗaya daga cikin wannan rukunannuka da ko kuma in ce branch wanda ake da su a duniya wanda muna haɗe da su. Wannan shine daga cikin achievement ɗin da ainihin muka samu. Alhamdulillah. Wannan shine Yusuf Kawu Bala, wanda shi ya buga mana ainihin open kenan a lokacin da muka je. Wannan shine Abdulrahman Shu'aibu, wanda shi ya buga mana ainihin plus 80 kg. Wannan Yunusa Yusuf kenan, wanda shi ya buga mana ainihin 65 kg plus 65. Wannan Zaharaddin S. Adam shi ne buga mana ainihin minus 65 kg. Wannan Sadiq Hussein shi ne wanda ya buga mana ainihin minus 63 kg. Wannan shine Hafizu Muhammad, wanda shine ya buga mana kata a gurin nan da akwai way of the training din da ake, wannan shine kata. Duk wanda bai san kata ba, to lalle ne yana da ɗan raguwar abin nan. To shine ya buga a lokacin nan da muka je Faransa, shine zo na biyu a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan shine a takaicen waɗanda muka yi tafiyar nan da su a ainihin ƙasar Faransa. Da akwai waɗanda muka je ainihin national sports, wannan school sports, su ma mun ka yi wani abin kirki da su. Alal hakika suna nan. Waɗannan su ne ainihin wanda muka je school sports da su, wanda suka samo mana medals da ainihin bronze medals a tare da su gabaki ɗaya.
Saina da ainihin Salisu mutumin kirki ne, tunda maƙocina ne, muna zaune lafiya lau, kuma kula da haƙƙin maƙotaka daidai gwargwado yana da shi. Kuma ni shaida ne, duk abin da ya taso in ka zo ka gaya masa, sai inda ƙarfin sa ya ƙare tsakani ga Allah. Saboda haka muna zaune lafiya da shi, kuma babu cuta babu cutarwa. Yana taimakon maƙotansa kuma yana taimaka maƙotansa daidai gwargwado. Don ba na manta kwanan nan muna da wani maƙocinmu ma. Maƙocinmu kwanan nan tsakar dare aka kwankwasa mun ƙofa, na je na same shi, ya ɗauko motar sa muka kai wannan bawan Allah maƙoci asibiti. Kaga wannan ya isa shaida. Sannan ko duk abin da ya taso in dai ka zo gaya masa, sai da ƙarfin sa ya ƙare. Muna zaune da shi lafiya, mutumin kirki ne, kuma ya riƙe sana'arsa. Mun san kuma sana'a ta dama ita wannan sana'a ta abin da ka zo ka abin nan dama ita ce sana'arsa da ita ke ci da iyalinsa, suna zaune lafiya, muna tare da su lafiya ba tare da wani abin nan ba. Yawa. Saboda haka wannan ita ce kyakkyawar alaƙar mu tsakanin mu da shi gabaki da kuma muna gaya juna gaskiya. Duk abin da ya taso za mu haɗu mai shawara, kuma mutum ne mai son shi kansa ya taimaka wa al'umma. Duk wani abu ma zai zo ya shawara ya ce to me yake faruwa, me ya kamata a yi, a zo haɗu gabaki da a zauna a yi shawara. Sannan kuma abin da za a aikata ya yi da aljihunsa, ya yi kuma da lokacinsa, ya yi kuma duk abin da kuka sani da tsakani ga Allah yana yi.
Ita rayuwa kamar yadda ita rayuwa take, ba ka kallon a ina kake ko daga gidan wa ka fito. Kullum ka kalli kanka. Wanda wannan shine abin da ya kamata a ce su yara na yanzu su ɗauka a rayuwarsu. Har kullum su daina tunanin yau ubansu wane ne ko wani ne ko mene ne da sauransu, ko ya tara kuɗi kaza, duk wannan masu wucewa ne. A do Allah ya kamata a ce kowane matashi ya yi ƙoƙari ya samu ainihin wasan da zai ga ya kama yana yin sa, kuma ya yi shi da zuciyarsa, da tunanin, kada ya tunanin cewa a'a, yau yaushe zai zama wani abu, lokacin da zai zama bai sani ba. Kamar mu muna yi haka ba mu ɗauke shi zai zame mana sana'a ba, amma a yanzu ya zama sana'a a gurinmu. Wanda a cikin nan gurin akwai mutum ɗaya wanda an ɗauke shi permanent and pensionable. Kamar ni nan ɗin, ni ma kaina permanent and pensionable, gwamnati take biya na. To haka zalika muke buƙata yau ɗaya bayan ɗaya a cikin garin nan, yau ba a san kowa abin da zai zama ba gobe in ya riƙe abin da ya zo yake yi tsakaninsa da Allah. Akwai wasanni kala-kala, ba sai ka zo karate ba. A'a, akwai basketball, akwai football, akwai lawn tennis, akwai volleyball, akwai dukkanin wannan. Kowanne babu wanda ka ɗauka daga cikinsu wanda ba za ka iya zama wani abu ba a duniya. A jika kuma ka rufa, ka samu rufin asiri wanda za ka rufa kanka asiri duniya da lahira. Kamar yadda da akwai hadisi guda ɗaya wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi amfani da ƙarfinku ku nemi abincinku domin abincinku ya zame muku halaliya.